Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na koyon harshen Turanci. Wannan kuma shine darasinmu na hudu. Kuma darasin da zamu duba a nan shine prepositions. A baya mun yi maganar nouns, mun yi maganar pronouns, mun yi maganar adjectives, yanzu kuma zamu duba prepositions. Wannan prepositions ɗin wasu kalamai ne wanda muke amfani da su yau da kullum. Ta iya yiwuwa mai sauraro bai taɓa kula ba, amma dai yana amfani da su har a cikin Turancin ma. Misali, mutum ya ce on, ka ce a kan abu kenan. Misali, na ce on the table, a kan table kenan. To wannan on ɗin, duk wannan kalaman da suke nuna karkashi ko a kai ko a bayan ko a gaban, duk irin wannan suna da su ake kira prepositions. So abin da suke suna nuna alaka ne tsakanin wani jumla da wani kalma, ko kuma wata jumla da wata jumla, haka dai. Misali, idan na ce "He kept the book on the table", ya ajiye littafin akan teburin. He kept his book on the table. To muka ce dama su wannan prepositions ɗin suna nuna alaƙa ne tsakanin wani jumlan da wani jumlan, ko kuma wani jumlan da wani kalma. Misali, da aka ce "He kept his book on the table", ya ajiye littafinsa a kan teburin. So ina ya ajiye littafinsa? Littafinsa ya ajiye a kan teburin. So ya nuna, ya haɗa mana wannan teburin da kuma ya nuna mana alaƙar teburin da wannan littafin. To shine su duk wannan kalaman da ake amfani da su don jona wata jimla da wata jimlar, ko kuma wani kalma da wata jimlar, da su ake kira prepositions. Akwai on, akwai around, ma'ana a kewayen ko kuma a zagayen abu. Upon kuma shine akan abu kenan. Misali, ka ce akan mota ko akan randa. So duk wannan zaka iya amfani da shi ka ce upon, amma yawanci inda zaka nuna akan abu ne, sai ka rinka amfani da on. Yawancin za a amfani da wannan upon na ana cewa kamar once upon a time, akan wani lokaci, wani lokaci da ya taɓa shigewa. To shine ake amfani da upon, amma ba sosai ba kasafai aka fi amfani da shi ba. From shine ka ce daga, daga wani waje kenan, daga gida, daga masallaci, daga ɗaki, duk suka amfani da from. Ya nuna alaƙar ka da alaƙar wajen da kake, ma'ana wajen da ka fito daga. Shine misali aka ce he's coming from London, yana zuwa daga London. So ya nuna alaƙar kai da kuma London, kai kake tafiya ko kai kake zuwa, ko kuma London ce mai ta yi. To shine wannan from ɗin ya nuna alaƙar ku da ita. So within kuma shine a cikin abu, a ciki, a cikin abu. Across kuma shine kamar a ce a tsallake, a tsallake. Across the road, aka ce across the road shine tsallaken titi. To shi wannan above din sai a ce a saman abu, a saman abu, a saman, kamar ka ce above the ground. Misali, kamar jirgi ne, sai a ce is above the ground, ma'ana yana saman inda muke takawa kenan, saman ƙasan da muke takawa kenan. Akwai bambanci tsakanin above da kuma on. On yana nufin an ɗora abu ne akan wani abun, shi kuma above ba ɗora shi akai ba, amma yana saman shi. Misali, ko da za a ce ma an ɗora akan shi, amma dai ana so dai a nuna har ilau dai yana saman wani abun ne. Sannan off shine kamar a cire abu ko a kashe abu. So off, he went off, ko kuma he slept off, duk irin wannan ana amfani da su. So near shine kusa da, kusa da wani abu, kamar ka ce near the house, kusa da gida. Before shine kafin, kafin. Beyond shine kamar ka ce a gaban abu kenan, ya wuce abu matukar tunani yacce kake, fiye da yacce kake tunani, a can saman abu kenan, can gaba da abu. Wannan between shine tsakanin abubuwa, tsakanin abubuwa. To haka dai duka wa'annan abubuwan da suna da ma'anoninsu wanda zai kyau a mutum, muna sa rai ɗalibi ya samu kamar dictionary irin na Hausa ɗin, duk ya duba ma'anoninsu. Akwai to, shine ma'ana izuwa waje kaza, izuwa Kamar to the doctor, zuwa wajen likita, ko kuma to the hospital, zuwa asibiti. Into shi ma, into da within kusan tafiyarsu ɗaya, da inside, duk cikin abu kenan. Amma kan yi amfani da into, kamar kana so ka ce an zuba a ciki. Misali, idan na ce "He poured the water into the drum", ya zuba a ruwan a cikin randar, a cikin randa. To shine inside, shine ciki. Beneath shine karkashi ko kuma can ƙasa ƙasan abu. Under shi ma karkashi. Sai beside, shi kuma a gefen abu kenan. So duk wannan kalaman dai a takaice dai abubuwan da suke nufi kenan, duk da dai wani sa'in suna da wata ma'anar mai faɗi, amma dai idan za ka yi Turanci, wannan kalaman suna da matuƙar amfani. A nan gaba kuma za mu duba misalan wasu daga cikinsu, kamar "This email is from the President of Nigeria." Dama mun ce su wannan prepositions din suna nuna alaƙar wata jimla da wata jimlar, ko kuma wata jimlar da wani kalmar. So "This email is from the President of Nigeria", ga preposition din nan. To sai aka ce wannan saƙon, email shine saƙo, is from the President of Nigeria. To ya nuna mana alaƙar shugaban ƙasar Nigeria da kuma email din. Me email din yake? Ya zo ne daga shugaban ƙasar Nigeria. This email is from. Sannan ha hand, ok, nan afwan, nan kuskure ne. Her hand, her hand za rubuta, hannu. Her hand was on the steering wheel. Her hand was on the steering wheel. Hannunta ya kasance yana kan steering mota, akan steering ɗin mota. The lion slept behind the car. Zakin ya yi bacci a bayan motar. Dama mun ce yana nuna alaƙar jumloli guda biyu ko fiye da haka. So from daga, on shine akan wani abu, behind shine a bayan wani abu. Shine muka ce "The lion slept behind the car", zakin ya yi bacci a bayan motar. The gear lies between the two tires. Giyar motar yana zaune ne a tsakanin tayoyi guda biyu. Shine between, a tsakanin tayoyi guda biyu. The gear lies between the two tires. The building is beside my office. Ginin yana gefen ofishina. Gefen shine beside, beside my office. The building is beside my office. Wannan duka duka abin da muke da shi kenan a prepositions. Sai dai muna sa rai shi mai sauraro ko kuma ɗalibi zai ƙara bincike akan duk wannan abubuwan, insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa albarka a ciki kuma Allah ya sa mun gane. Abin da kuma muka yi kuskure a ciki, Allah ya fahimtar da mu daidai, Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.